Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jiya shugaban ƙasar Amurka watan Donald Trump ya yi wa gwamnatin ƙasar Afghanistan barazana, watan gwamnatin Taliban barazana akan cewa lalle lalle sai sun dawo da Amurka barikin sojanta na sama ko kuma komai zai iya faruwa. Abin da ya faru a baya ko kuma su wane ne ma dakarun Taliban? Dakarun Taliban dakaru ne wanda suka tsaya a ƙasar Afghanistan a shekarun baya akan cewa lalle lalle sai sun tabbatar da shari'ar musulunci a ƙasarsu. So ƙasar Amurka suka haɗa ƙawance da sauran ƙasashe na nahiyar Turai watan NATO, suka ƙaddamar da yaƙi a kan ƙasar Afghanistan, wanda yaƙin ya kwashe shekara 20 suna fafata yaƙi ba tare da sun iya nasara ba. Sun dai kashe wasu na kashewa, amma kuma dakarun Taliban suna nan tsayin daka da su aka kwashe shekara 20 ana fafatawa, taro na dangi na ƙasashe masu ɗimbin yawa a kansu ba tare da an nasara a kansu ba. So a ƙarshe dai a shekarar 2021 aka zauna aka yi sulhu akan cewa ƙasar Amurka za ta janye, za ta fice daga ƙasar Taliban. So haka aka sa wa'adin ficewa ƙasar Amurka, wa'adi ya cika, ƙasar Amurka bata iya kwashe makamanta ba saboda ta jibge makamai na biliyoyin kuɗi wanda ta kashe dubunnan mutane ko kuma miliyoyin mutane 'yan ƙasar Afghanistan. So haka suka fita suka bar ɗaya daga cikin barikin sojoji makire da makamai. So a yanzu. To bayan ficewar dakaran Amurka a shekarar 2021 daga ƙasar Afghanistan, aka tambaye su akan cewa sun tafi sun bar makamansu kenan. 'Yan jarida da suke tambaye su sai suka ce a kan cewa sun lalata waɗannan makaman saboda bayan ficewarsu dakarun Taliban da suka je suka karɓi ƙasarsu suka fito tituna da waɗannan motoci na yaƙi, tankokin yaƙi da jirage na yaƙi, watan ƙananan jiragen yaƙi helicopter, suna tashi da su a sama suna yawo domin injiniyoyinsu sun gyara su. A yanda suka faɗa da aka tambaye su, su kenan gwamnatin Amurka suka ce sun lalata waɗannan kayan yaƙin, ba su da amfani. Sosai shi kuma yanzu ɗan ina da yaƙi ya ce lalle lalle sai sun da wannan barikin soja hannun Amurka. So ba mu san me yake nufi ba, yana nufin Afghanistan Taliban za su ce musu su zo su zauna a barikin su ne, Amurka ta dawo da sojojinta ta zauna a bariki, ko kuma makaman yake son dakarun Taliban su ɗiba su mayar da su ƙasar Amurka saboda shi mala'ika ne, 'yan sinki komai zai iya faruwa. Domin wannan ita ce barazanar da ya yi posting a shafinsa na social media wanda ake kira Truth Social. So ya yi wannan barazanar ne ga dakarun Taliban, su kuma suka ce suna shirye da su sake yin wata shekara 20 ɗin wajen yaƙi da sojojin Amurka da ƙawayenta. Sun shirya, in ya shirya to su ma a shirye suke. Wannan shine abin da ya faru. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan hoto da kuke gani a bayana hoton Eiffel Tower ne a daren jiya a lokacin da aka ɗaga tutar ƙasar Falasɗin a jikinsa. Kamar yadda kuke gani a hoto wanda yake bayana, ga tutar ƙasar Falasɗin a tsakiya, kuma ga tantabara wacce take alamu wanda ake amfani da ita a matsayin alamun zaman lafiya. Sai a gefe guda kuma ga tutar ƙasar Falasɗin. So wannan ya faru ne bayan sanarwa da shugaban ƙasa Emmanuel Macron ya akan cewa ƙasar France ta yarda da ƙasar Falasɗin a matsayin ƙasa, ta zauna a matsayinta na ƙasa kamar yadda take a maƙociya na ƙasar Isra'ila, wanda hakan ya jawo fushi da faɗan baƙaƙen maganganu ga daga can kenan ƙasar Isra'ila, watan Prime Minister Benjamin Netanyahu. Wannan abin ya ɓata masa rai. So wannan ba iya ƙasar France ba ce ta yi, ƙasar Ingila, ƙasar Portugal da sauran wasu ƙasashe wanda suke ganin cewa abin da ake mutanen ƙasar Falasɗin zalunci ne. So sai dai abin faɗi ko kuma abin dubawa a nan shine waɗannan ƙasashe fa su ne ƙawayen ƙasar Isra'ila ƙud da ƙud, su suke ba wa ƙasar Isra'ila makamai da sauran bayanai na sirri da suke taimaka mata wajen kisan gilla da take mutane, kisan kiyashi a ƙasar Falasɗin a yanzu haka. Shin abin da ya kamata su yi kenan ko kuma su janye makamai da suke ba ƙasar Isra'ila, domin idan ba su ba ta makami ba, ba za ta yi wannan yaƙin ba? Mutane da dama suna ganin cewa ba wai su ayyana ta a matsayin ƙasa ba ne, tunda daman can ƙasa ce, kawai su ne suka ce ba su yadda ƙasa ba ce, ba ta da ofishin jakadanci a nan ƙasashen nahiyar Turai. So a wajensu su ba ƙasa ba ne. So don haka mutane suna ganin cewa su daina ba ta makami, ta daina kashe mutane, shine abin da ya kamata su yi tun da farko kafin a zo.